Kaga a yau dan Amerikawa sun kururuta kansu, su suka fi tsananin azaba, su za su yi kaza, su kashe su raya. Ma'ana Fir'auna ya riga su hada, Fir'auna ya zama tarihi, za su zama tarihi. Dan waɗansu masu ƙarfin nukiliya, masu ƙarfin tattalin arziki, masu ƙarfin soja, masu ƙarfin kaza, masu F-15, jiragen sama ƙirar F-15 ko wani samfurin Skat sun yi wannan. Fir'auna ya faɗa kafin su, ayyuna ashaddu azaban wa abqa. Yanzu ya zama labari. Ubangiji ce fal yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya wa inna kathiran min an-nasi an ayatina laghafilun. Da haka wannan ba komai ba ne ba, kar wani ya razana kawai dan ya ga ƙarfin wani mai ƙarfi a yau. An taɓa yin mai ƙarfin da ya fi ƙarfi a da. Kuɗin mai kuɗi a yau, an taɓa yin mai kuɗin da ya fi kuɗi a da. Ikon mai iko a yau, an taɓa yin mai ikon da ya fi iko a da. Ba zai iya hana musulunci ci gaba duk yadda ya yi, duk yadda suka yi su sanya kowane irin adireshi don su ɓata musulunci, ba za su iya cin nasara ba. Inna rabbaka labil mirsad.